إن نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 14 ga watan Zulka'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda daidai da 1 ga watan 5 shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 144 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka na Riyadus Salihina na Imam Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah iri nufi ya gafarta malamu, kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Karatun da inda muka kwana cin karatun littafin shine babu adabil majlis wal jalis, babun da ke bayan ladaban wurin zama da kuma shi abokin zaman naka. Domin kanta hadisai, hadisi uku ne ina jirge mana a babu. Za mu tashi inda cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ma min qaumin yaqumuna min majlisin, ba wasu jama'ar da za su tashi daga wani majalisi, la yadhkuruna Allah ta'ala fihi, ya zama har suka zo suka tashi ba su ambaci Allah madaukakin sarki a cikin sa ba. Tunda aka zauna labari aka ce fira kawai aka yi, ayi wannan chapter a tashi a fada wancan chapter, a tashi a wannan, a fira su Tinubu, a fira ta su Uba Sani, a yi ta Arsenal, a yi ta Chelsea, ko a yi ta motoci, a yi ta taki ya ƙara tsada ko ya rage, masara ta koma kaza. Haka la yadhkuruna Allah ta'ala fi, a zaman ba su ambaci Allah madaukakin sarki ba. Ma'ana ba wanda ya kawo aya, ba wanda ya kawo hadisi, ba wanda ya tunatar da wata fa'ida ta addini ko ta lahira, wani abu da ke da alaka da Allah. Kawai zaman duniyar da aka yi aka tashi. To ya ce illa qamu ala mithli jifati himari, sai sun tashi kamar a matsayin mushe, shine jifatu, jifa ko shine mushe. To wani irin mushe? Himarin, mushe na jaki. Wa kana lahum hasaratan, ko wannan zaman sai ya zama musu abin nadama ranar kiyama. Allah ka tsare mu. Wa ma aktsar hadha, wannan yana ya faruwa da yawa ko a zauna a tashi duk a gama ba ambatan Allah, ba tuna lahira, ba tuna wani hukunci na Allah, ba gaba ɗaya. To kaji annabi ya ce sai mutum ya tashi kaman warin mushen jaki, sannan kuma sai ya zama nadama ran alkiyama. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Abu Dawud ya rawaito hadisin nan da kuma isnadi wanda ke ingantacce. Wa anhu, daga dai Abu Huraira, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, qala, ya ce, ma jalasa qaum majlisan, ba wasu jama'ar da za su zauna wani wurin zama, La yadhkuruna Allah ta'ala fi, ya zama ba sa ambatan Allah madaukakin sarki a cikin sa. To kun ga wannan muke nuna kenan, in aka zauna majalisi wajibi ne to an ga ana sirka da ambatan Allah kenan, domin zaman in ba ambatan Allah ya zama haramun kenan, saboda gashi wa'idi ya zo a kai. Ina fata kun fahimta. To sai ce ba jama'a zuwa la yadhkur lam yadhkurullaha ta'ala fi, ba samu ci Allah cikin sa ba, wa lam yusallu ala nabiyihim fihi, har suka tashi kuma ba su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ba, illa kana alaihim tira, face sai wannan zama ya zama asara a tare da su. Fa in sha'a azabahum, idan Allah ya so su masa azaba da wannan zama, wa in sha'a gafara lahum, in Allah ya ga dama kuma ya yafe musu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne hasan. A cikin isnadin shi akwai mai suna Salih Maula Tawama wa huwa da'ifun. Mutum ne mai sai dai hadisin yana da shawahid, mun kanta su a baya, wanda zai tattaka matsayi kai har matsayin sahihi kenan, ba matsala ba ce wannan. Wa anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, daga dai Abu Huraira, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qa'ada maq'adan, duk wanda ya zauna wurin zama, qa'ada maq'adan, ya zauna a wajen zama, lam yadhkurillaha ta'ala fi.
Ɗaki. To duk ɗaya ga mafarkin abin da yake so yake faranta mai, fa inna ma hiya min Allah, ya sani wannan farin ciki daga Allah ne. Falyahmadillah alaiha, sai gode wa Allah akan wannan mafarki din. Wal yuhaddith biha, zai iya ba da labarin wannan mafarki din. Wa fi riwaya, kuma a wata riwaya sai aka ce wala yuhaddith biha illa man yuhib, kada ya ba da labari, ba ce ba da labari ba, ba ba da labarin kai ba kowa sai wanda yake ƙauna, sai wanda ya san cewa babu adawa ko gani-gani ko kuma hasada ko ƙyashi tsakaninsu. Masoyi ka safin wanda yake musu da za ka iya ba shi labarin ka har ikon Allah ko ji ne mafarkin kaza da kaza kaza da kaza, mafarki na alkhairi, kai na ji mafarkin na Allah tabbatar da alkhairi. Za ka iya ba mutum labari, ba ma wa za ka ba labari. Shi ne mutum babu adawa, babu hasada, babu musha'a, babu ɗan abun ka san masoyi ne sosai, da ma za a iya jawo abin shi zai jawo ya kawo maka. Ba ma tambaya yanzu ina irin wannan mutanen akwai su yanzu? Ina maka da su? Kana da su? Ban ji ba. Sai dai mene? Sai dai iyaye. To kaji ana samun Jamilu. Kana da su kai? Gaskiya ka gode Allah. Allah kuwa irin waɗannan mutanen a ce kana da irin su yanzu, wallahi abin godiya ne ga Allah. A ce mutum wanda yake ba zai ga duk alkhairin duniya ya ga za ka samu ya farin ciki ya struggle wajen samun ka wannan abin, ya tunkuɗa matsalolin za su saboda ka samu wani abin. Kai, amma na ji ba ku fahimci matsalar ba ne ko kuma ban ji ba. Billahi tana da hala yanzu wannan irin soyayya, irin sadaka, irin ta sahabbai da aka kai, ba irin ta sahabbai ba, irin ta yayyinmu da iyayenmu da muka tashi gana irin wannan abota yanzu da wahala ta tafi. Amma mun tashi mun ga iyayenmu da yayyinmu da wata irin abota ta gaskiya da mu'amala ta Allah da Annabi, mun ga wannan abubuwa din, mun ga wannan abun, mun ga lokacin da an ce in aka ce wani abokin wane ne, to idan wancan ya laifi din, shi wannan aka fara haɗuwa da shi, in aka cin mai mutunci aka mai fata ba shi laifi ba, to kaman wancan aka waɗan duk ɗaya ne. Kun gane abun kuwa? Alhaji Rabi Ragar ba su gane wannan karatun ba ko? Eh mana, in aga abokinka sai babanka ka yi laifi ba, babanka sai ga abokin yawwa zo nan, ashe ku mutanen banza ne. An ce kun yi kaza kaza, sakaran banza, sakaran wofi, irin ku ne za a bawa tarbiyya ko za a wa gidaje? Ai ta maka faɗa, kana ba da haƙuri. Kuma shikenan an gama faɗan. Shi wancan da ya laifin shikenan, shi ma zai je zai ansa a hannunka kai ma. Ina fatan fahimta. To yanzu ne fa ta tsohon na ya zo, ni fa ba ni haifa ba, dan shi mai laifi amma zo na mun fara ba ka za shi ba yanzu. To ka gani, to shi ne nace mun dai mun ga wannan duniya mai daɗi, ko dai kam sai dai siɗi, Allah ji kanku. Wallahi siɗi kawai kuke yi mala, ba wani zaman lafiya, ba wani abin nan da yake faruwa mala. To amma malam ya ce ba za a rasa ba, ya ba ce a rasa gaba ɗaya. To in kana da irin wannan sadiq ɗin na gaskiya, za ka iya ba shi labarin mafarkin alkhairi da kai. Jama'a ko mace wani abun ko? Wallahi wani yana jin labarin wani alkhairi ya tunkaro ka, zai kaman an mai mutuwa za ka shi. Kamar an mai mutuwa, ba fa ana shi zai ɗiba ba. Cewa kai ai ko wannan kuwa wallahi tallahi na ga jarin shi ya ɗan yi ƙasa. Ina ganin bari a sami ko da miliyan 10. Ina fatan fahimta. Madin ya farin ciki, masha Allah, Alhaji Allah shi albarka, Allah tsara dukiya, sai mene? Sai ce to amma Alhaji a sa miliyan 10 nan kuwa a tambaya a ga me ya jawo. Ina fatan fahimta. Yanzu ya kwari sai a kawo matsala irin rayuwar da muke ciki kenan yanzu. In ya ga shagon ka ya fara ramewa, ya fara murna. Shagon ka na ƙara cika, kwastoma na ƙara zuwa, yana ƙara baƙin ciki.
Irin rayuwar da muke kin kuma masallaci ɗaya kuke sallah a daina sahu ma, in ɗan salafiya ne gaba har yana ƙara murɗa kafa dan a haɗa diga gidi diga, yana ga maka baka san ba da kai akai kafin a daidaita sahu ba ne. Ina fatan fahimta. Wannan rayuwa Allah kyauta. Wallahi wannan manzon Allah ya zo mana da shirya malam. Alam atikum biha bayda naqiya, faratar addini fariƙar annabi zuba mana shi wallahi. Wanda idan muka riƙe wallahi babu nadama a ciki, babu cin, babu matsuwa a cikin shi. Amma kaga halin da muka mai da muka canza, to shi yasa ake ta fama da karbiya. Allah ya kyauta. Shi yasa ya kai dan wani bai ce kakka ba da labari sai ga wanda kake so. Amma ka ba wai wanda kake so kawai ake nufi fa. Wallahi sai ka wanda babu ƙauna. Wani lokacin ko matarka ba za ga mata labari ba, ko ɗanka ba za ka gaya mai labari ba. Wani lokacin sai dai ka riƙe kanka a cikin ka kawai, shi ne zaman ka lafiya. Allah ina gaya muku wannan maganar, kuma ku riƙe ku fahimci wannan abin. Wa idza ra'a ghayra zalika, idan ya ga wani mafarkin da ba haka ba, mimma yakrahu, cikin mafarkin da ba zai so shi ba, ya ji babu daɗi, fa inna ma hiya min ash-shaytan. To mafarki na cin wahala da cin kwakwa, kaga an biyo ka kana ta hawa dutse ka kasa kura dutsen. Ina fata an fahimta. Yawwa, to fa inna ma hiya min ash-shaytan, wannan daga shaytan ne. Falyasta'id min sharriha, ya nemi tsari da Allah daga sharrin mafarkin. Sai malai ce, annabi ce wala yadhkurha li ahadin, kada ya ga kowa, ko masoyin shi ko makin shi kai bashi labari. Fa innaha la tadurruhu, duk wanda ka ne da ka gani a mafarki ɗin nan, to ba zai cutar da kai ba baka ba labari ba. Idan Allah ya kai mako gaba za mu ce annabi ya ce a nemi tsari da sauran ladabin da ke cikin wannan babin. Allah ka samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.